بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى ما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis, yau 15, haka yake ko? Yau 15 ga watan Safar, hijira na 1448 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 30 ga watan 7 shekara 2026 miladiya, inda ne muke karanta wannan littafi na Nawaya, inda muka tsaya a shafi na 47, wanda sabon babi za mu tashi, nawaya addu'a, wato niyoyin da ya kamata mutum ya kulla a ransa lokacin da zai yi addu'a. Darasi ne mai muhimmanci mai kuma faɗin gaske. Darasin baya mun yi ta bayani akan abin da ya shafi ilimi. Lallai ɗan adam mai ƙoƙari ya ba da lokaci cikin awa 24 da Allah ta'ala ya hore mana a rayuwa, ko da minti 40 ne mutum ya samu da zai je ya gane addinin Allah. Dan abin mamaki, za ga mutum da za a tambaye shi waye likitanka, yana da likita, waye injiniyanka, yana da injiniya wanda zai mai gini, amma wane ne malamin ka addini, shi ya ce shi ne malamin kansa, shi ke ba kanshi fatawa. Wannan haɗari ne mai girma. Don haka mu yi ƙoƙari mu koma makaranta, mu yi abin da muke iyawa, mu koyi ilimin nan na shari'a. Ilimi ne mai darajar gaske, ilimi ne na annabawa da suka bari gadon annabawa. Saboda haka mu yi abin da muke iyawa ko mu yi don Allah, mu yi aiki da abin da muka karanta. In muka yi haka za mu samu cin nasara, sai Allah ta'ala ya albarka cikin rayuwarmu. Saboda haka shi yasa mun sama yake cewa wani hadisi: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, fiyayyanku wanda ya koyi ilimi, musamman alqur'ani mai girma, sannan kuma ya karantar da shi, ya fi kowa albarka, ya fi kowa matsayi a wurin Allah. To yau za mu tashi a wannan babi na addu'a. Yace muka duba, yace nawaya addu'a a shafi na 47, wato ni da mutum zai kulla lokacin da yake addu'a. Ka sa a ranka idan kana neman ijaba, Allah ya amsa addu'arka, ya amsa addu'arki, to ga abubuwa ne wajen guda 11 da ya kamata mu hararo lokacin da muke addu'a. Yace inda du'a illahi jalla wa ala, lokacin da zan kira Allah in roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala buƙatuna na alkhairi, ko in nemi Allah ta'ala ya tunkuɗe min wani sharri, shine inda du'a illahi jalla wa ala, lokacin da zan yi addu'a in kira ubangijina ya bani kaza, in ce Allah ta'ala ya tunkuɗe min kaza na sharri. Yace anwi, sai na yi niyya in hararo ina abubuwa guda 11 a ƙoƙarin raina don samun cin nasara. Na ɗaya, annani aqumu bi afdali ibada, mutum ya sa a ransa cewa yanzu yana tsayuwa ne da mafificiyar ibada, wa akramu shay'in ala Allah, kuma mafi karamcin wani abu da ake iya cewa yana da karamci a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu abin da ya fi shi karamci addu'a, ka roƙi Allah. Allah yana son bawa ya roƙe shi. Idan ba ka roƙe shi, Allah ya fushi da kai. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu dace. To kafin mu shiga, ya kamata mu san menene ma addu'a. Yace na farko, addu'a a harshen Larabci shine annida'u wa talab, shine mutum yayi kira zuwa ga Allah ta'ala, yana neman agaji, wal istighatha was su'al, da kuma tambaya, shi ake ce mai addu'a. Dan adam yayi kira, yayi ma Allah ta'ala kirari, ya roƙe shi, ya nemi agajinsa, ya tambaye shi, shi ake ce mai addu'a harshen Larabci. Ibn Faris yake cewa, malamin lugha ne, addalu wal ain, wannan dalu na addu'a, kun ga akwai dalu addu'a, wal ain da wannan aini addu'a, wal harful mu'tal da wannan alifin addu'a. Kun ga dalun, ga ainun, ga aliful madna. Asalun yadullu ala talabin wa iqbal, asali ne da ke nuna mana mutum yana neman ɗauki daga Allah, Allah ya mishi kaza, ya tunkuɗe mai kaza. Wannan shine ma'anarsa a shari'a, a lugar Larabci, a harshen Larabci.
Amma in aka ce addu'a a shari'a, me addu'a? Yace addu'a shar'an, amma ma'ana addu'a shari'a huwa izharul abdi faqrahu, shine bawan Allah namiji ko mace ya bayyana da talaucinsa. Ka bayyana wa Allah kai talaka ne, baka da komai, ka kankan da kanka zuwa ga Allah, wurin shi kadai kake nema. Shine ma'ana addu'a a shari'a. Bayyanar bawa ya bayyanar da talaucinsa da buƙatarsa, wa hajatuhu ila Allah ta'ala, da kuma buƙatuwarsa zuwa ga Allah maɗaukin sarki, shi ake ce mai addu'a. Wa su'ulihi wa su'alihi, da kuma tambayar Allah, jalba khairin, jalbal khair, Allah ya kawo mai alheri, wa dafa'i shar, kuma Allah ya tunkuɗe mai sharri, ma'al khudu, tare da ƙanƙan da kai, wa dhilli lahu subhana, da nuna kai ba kowa ba ne, ka ƙanƙan da kanka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ma'ana addu'a fa. In addu'arka ba ta haɗa wa'annan abubuwa ba, a ce mata addu'a. Dole ka bayyana yanzu kai talaka ne a gaban Ubangijinka, ka bayyana da buƙatu, kai mabuƙaci ne zuwa ga Allah, ba maganar nuna isa. Sannan kuma ka tambaye shi ya kawo maka alkhairi, ya tunkuɗe maka sharri, tare da ƙanƙan da kai zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Shi ake ce mai addu'a a shari'a. Kafin mu shiga mawdu'i, Imam Ibn al-Qayyim, Allah mai rahama, yake cewa addu'a huwa ibada. Ita addu'a ai ita ce ma ibada gaba ɗaya. Kai ka ce ba wani abu na ibada sai addu'a saboda muhimmancinsa. Kamar yadda masana yake cewa alhajju Arafa, aikin haji Arafa ne kawai. Kai ka ce ba wasu rukunai sai Arafa saboda muhimmancin shi. Ba wai dan ba su wajen guda huɗu ne, amma sai aka ɗauki ɗaya saboda muhimmancin, aka ce alhajju Arafa, aikin hajji shine Arafa kawai, da kayi shi kenan ka gama. To amma kuma akwai wasu abubuwa da in ba su ba aikin hajji, in ba dawafin ifada ba aikin hajji nan, idan babu Safa da Marwa babu wannan aikin hajji, da abubuwa sa'ayi da zaka yi baina Safa wal Marwa. Sau da haka duk wa'annan abubuwa da mutum zai yi da niyya da zai yi cikin aikin hajji, ai suna daga cikin rukunan aikin hajji. Amma sai aka ce hajjin ma gaba ɗaya shine Arafa, kamar yadda aka ce addu'a huwa ibada. Shi ma hadisi ne cewa addu'a ibada ce tsantsa kawai. Shine huwa izharul iftiqar. Shi ma Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah mai rama, yake cewa abin da ake ce ma addu'a shine bayyana da talauci, dan adam ya nuna shi talaka ne, ila Allah subhana, zuwa wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kan kai ba ka da komai, ba mai maka sai Allah, ba ka da komai, ba mai ma sai Allah, Allah kaɗai shi ke azurtawa. Sai kuma na gaba, muhimmancin addu'ar nan. Addu'a min a'zamil ibadat, addu'a tana daga cikin nau'i nau'i na ibada mafiya girma a wurin Allah. Addu'a tana ciki, nau'i ne na ibada. Yanka da za ka yi shi ma ibada ne. Duk wa'annan ayyuka na ibada. Istighatha, neman agaji, ba a neman agajin kowa, taimakon kowa sai taimakon Allah. Duk wa'annan nau'in ibada ne. Amma sai ya ce nan addu'a tana daga cikin mafi girman nau'i nau'i na ibada. Allah ta'ala ke cewa wa qala rabbukum ud'uni, Allah ya ce Ubangijinmu ya ce mu roƙe shi, astajib lakum, zan amsa muku. In dai zaka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda suke girman kai ba sa roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala buƙatuwarsu, ya ba su, ya biya musu buƙata, ya ture musu abin da yake mummuna, sayadkhuluna jahannama dakhirin, sa da sannu za su ga wutar jahannama suna makaskanta, shine dakhirin ay sagirina. Allah tsare mu daga girman kai. Sai Suratul Ghafir aya ta 60 daidai, Allah yake gaya mana mu roƙe shi zai amsa mana. Lalle masu girman kai wurin addu'a suna ganin su sun ƙoshi, ba su da buƙata a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, suna ganin sun wadatu, suka bar kiran Allah Tabaraka wa ta'ala, to wa'annan sun yi asara kuma za su yi gaskiya wutar jahannama suna makaskanta gobe kiyama saboda girman kai akan barin addu'a. Wa samma Allahu du'a ibada, saboda muhimmancin ibada a addu'a, Allah sai ya ambaci addu'a ita ce ma ibada. Sai Allah ta yake cewa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka, anni, a kaina, ina nake, yaya, fa inni qarib, Allah ya ce ga gaya musu ina nan kusa da su. Har Allah ta'ala ya fi kusanci zuwa gare ka fiye da Jijiyar wuyanka. Saboda ka roƙe shi. Allah ya ce fa inni qarib, ina kusa da bayina, ujibu da'awata da'i, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, idza da'ani, idan ya kira ni. Kaga wannan ma Allah ya ambaci addu'a matsayin ibada ce. To da kada mu yi wasa da ita, musamman halin da muke ciki a wannan ƙasa, wanda suke cewa addu'a ba ta ci, ai Allah bai karɓan addu'an mu, wannan rabu da su kawai. Kai dai suka da ibada ka kawai, tunda Allah ya ce a kira shi, mu kira shi. Ba ka tilasta ma Allah in kai addu'a yanzu kawai za a amsa maka, a'a, lokacin da ya ga dama sai ya amsa maka. Amma dai addu'a an karɓa, ko dai a karɓa take, ko kuma a tunkuɗe maka wani sharri da zai zo, ko kuma a ajiye maka wannan addu'o'i buhu buhu, gobe kiyama za a gansu kana ta mamaki, ana cewa ga aikin ka nan, addu'a ka ce, ina ka samu wannan? Addu'a ka ce. Cikin uku da za a yi ɗaya, ko amsa take, ko kuma Allah ya ture maka wani sharri zai afka maka, ko kuma ajiye maka ita gobe kiyama ta amfane ka. Saboda kada mu yi gaggawa. Yace da'awatu da'i za da'an, cikin suratul Baqara ayat 186. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, annabi sai yake cewa addu'a huwa al-ibada. Annabi da kansa yake cewa kun ga addu'a ita ce ibada. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Wa qala sallama, Musa sake cewa laysa shay'un akramu ala Allah min addu'a, babu wani abu da yafi karamci, yafi ɗaukaka da girma a wurin Allah irin addu'a. Saboda haka mu maimaita addu'a. In muka yi haka to za mu samu cin nasara gaya. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan shine a taƙaice ma'anar addu'a kafin mu shiga darasin. Na ɗaya, a cikin littafin muka koma shafi na 47, yake cewa annani aqumu bi afdali ibada. Dan adam ya sa a ransa lokacin da yake addu'a, kana roƙon Allah ko kina roƙon Allah, to mutum ya sa a ransa cewa yana tsayuwa da wani aiki mafifici cikin ayyukan ibada, wa akrama shay'in ala Allah, abin da yafi karamci a wurin Allah. Yanzu kana wani abin da yake mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi daraja a wurin Allah shine addu'a. To da kada ka rena, ka sa kawai Allah ya amsa maka, ka samu yaƙini. Wannan shi ne namba na farko. Shi ma akwai abubuwa bayanai a ƙasa. Yake cewa anwi, sai kai niyya lokacin da kake addu'a, ka sa wannan namba na farko a ranka, an aquma bi afdali ibada, kana tsayuwa ne da mafificiyar ibada shine addu'a, wa akramu shay'in ala Allah, abin da yake mafi karamci a wurin Allah. Li'anna du'a ibada azima, saboda ita addu'a fa ibada ce mai girma a wurin Allah. Saboda ne musamman na cewa addu'a huwa al-ibada, addu'a ita ce ibada ba. A wani hadisi yake cewa laysa shay'un akramu ala Allah min addu'a, babu wani abin da yafi karamci, yafi girma, ɗaukaka a wurin Allah irin ka roƙe shi, ka yi addu'a. Fa'idar da yake wannan shine kullama da auta Allah, duk lokacin da ka roƙi Allah, ihtasib annaka ta'budu Allah, tata'abbadu lillah. Abin da zaka sa a ranka lokacin da kake roƙon Allah, ka riƙa ga hannu kana roƙon Allah tabaraka ta'ala, ko kika daga hannu kina addu'a, ihtasib, ka sa a ranka cewa kana bauta ma Allah, dan addu'a ibada ce. Yanzu bautar Allah kake, Allah zai baka lada saboda kana kiran shi, kana neman ya ma kaza na alkhairi, kana neman ya tunkuɗe maka sharri. Wannan fa ibada kake ba, ana rubuta maka ladan ibada. Namba ta biyu a cikin littafin namu dai ya ce al'amalu bi wasiyyatir rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan adam ya sa a ransa lokacin da yake addu'a ko kike addu'a, mutum ya sa cewa yana aiki da wasiyar manzon Allah sama, dan annabi ya mana wasici kafin ya koma zuwa ga Allah. Bi an yas'ala ahaduna rabba, cewa ɗayan mu ya roki ubangijinsa hajatahu, bukatuwarsa. Haka manzon Allah sama yake cewa a hadisi ne inganta. To lokacin da kake addu'a, bayan ka sa babu wani abin da yafi addu'a alkhairi da albarka a wurin Allah, na biyu kuma ka sa a ranka cewa kana aiki da wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa dama ya gaya mana cewa mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala buƙatunmu. Shi ma akwai bayani ƙasar sai yake cewa al'amal bi wasiyatir rasul sama, yin aiki da wasiyar musulma, ka sa a ranka ko ki sa a ranki kina aiki da wasiyar ma'aiki sallama. Me yasa muka ce haka? Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, ya zo cikin hadisi, Manzon asma cewa idza sa'ala ahadukum, idan ɗayan ku zai yi roƙo, falyas'al rabba, ya roƙi ubangijinsa. Kaga nan ne fa ya kamata mu tsaya tsayin daka, kada a ga mutum yana addu'a yana ɗaga hannu yana ya Allah dan albarkar wani ka bani kaza, ko mun girman shi, domin wannan makami ne na Allah, ba makami wani ba ne ba. Dan annabi ya ce a wani hadisin, malam bai kashi nan ba, inda yake cewa idza sa'alta fas'alillah, idan zaka yi roƙo ka roƙi Allah shi kare. Wa idza sta'anta, in zaka yi nemi taimako, fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Ashe kenan bid'a ce, kirkire ne cikin addini, mutum yana addu'a ce ya Allah dan albarkan manzon Allah ka bani kaza. Ka san ko ba wanda ya kai manzon Allah daraja duk halittu gaba ɗaya, amma annabi ya hana kana cewa ya Allah dan albarkan annabi muka bani kaza. Ba wanda yake musu manzon asama yana da albarka, ya rasu yana raye, jazakumullahu khair, albarka tana nan, amma bai ce a mishi haka ba. Kai da kake waye saka ba san manzon Allah sama ba ka dinga kiran shi, ce ake kai mai salati, dan mutum ya salati sama addu'a ma tana ƙara ɗaukaka ta yi sama. Saɓanin wanda yana addu'a baya wa musulma salati, addu'a shi ba za a karɓa ba. Amma a ce shi za a kira, wannan bai inganta ba. Balle in har ba za a kira manzon ba, to ina ga wani wali kuma, ko wani shehi, ko wani malami, duk darajar shi. Amma za ka samu a yau mutum yana addu'a yana ya Allah dan mala'ika Jibril ka bani kaza, ya Allah dan manzon ka bani kaza, ya Allah dan Ka'aba ka bani kaza. Wannan bid'a ce a cikin addini. In mutum ya yi haka ya yi kirkiri a cikin addini. Don da ana yi da mun ga sahabbai sun yi, su ne salafun salih, magabatan mu na gwari. An shiga yunwa mai tsanani a zamanin Umar dan Khattab. Kai mu je kafin lokacin ma, a zamanin sama ma an samu fari. Wani balaraban ƙauye zai samu sama yana kan mumbari ranar Juma'a yana huduba. Wannan balaraban ƙauye ya shigo yake cewa ya Rasulullah, ud'u Allah ta'ala an yaghithana. Yace ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah ya mana ruwa. Kaga shi ba annabi yake roƙo ko? Ya ce ud'u Allah ta'ala an yaghithana, ka roƙa mana Allah ya mana ruwa ya manzon Allah. Annabi bai kula shi ba, dan yana huduba. Dan ba mutum ya zo musulunta ba, ai liman ba zai tsaya ba yana hudubar shi. Ya sake dawowa mutumin nan da ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah ta'ala an yaghithana, kai roƙa mana Allah mana ruwa, ga dabbobi na mutuwa, jama'a suna cikin wahala. Annabi ya kula shi ba. Eh, na uku ne ya naci ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah ta'ala an yaghithana, ka roƙa mana Allah mana yi mana ruwan sama. Annabi ya daga hannun sama yana Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, ya Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Kafin ka ce mai girgiji ya haɗu ko ga ruwa ya sauko. A wata ruwa suka ce har gemun manzon Allah sai dai ruwa ya kai zuwa gemunsa. A cikin ruwa aka yi sallah, sallar juma'a nan. A koma gida ruwa bai tsaya ba, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, huɗu, biyar, shida, haka dawo juma'a bakwai ruwa yana ta zuba. Annabi ya hau kan mumbari yana huɗu ba cikin ruwan nan, ana ruwan sama ba a ɗauke ba sati guda. Addu'ar da yayi Allah ya karɓa. A'a, wannan bawan Allah kuma ya sake dawowa, shi bilagaran ƙauyen nan ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah ta'ala an yamsukaha, ka roƙa mana Allah ya riƙe ruwan yayi yau kuma ai. A'a, manzo Allah ya murmushi, ku da kuke nema an ba ku, kuma ka ce yanzu ba ku so. Annabi daga hannu sama shi ma yana Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami was surab wa butun al awdiya. Yace ya Allah, wannan ruwa ɗauke shi daga cikin garin Madina ya koma kwazazzabo cikin daji bayan garin Madina. Kafin ka ce mai ruwan an ɗauke shi kawai take. Allah ya karɓa addu'ar musulma, amma Allah aka roƙa ba wani ba. Wani na biyu wanda yake maka Allah yake roƙo ba kowa ba. Umar ɗan Khaɗɗabi shi ma a zamanin shi an kai ga fari ya kai fari, ba abinci, ba ruwan sama. Jama'a ya ga abin da ya yi tsanani, har ma malaman tarihi suna cewa jama'a na zuwa bola suna ɗaukan kashi suna daddakawa ana hambuɗawa saboda yunwa a zamanin Umar ɗan Khaɗɗabi ba. A lokacin da ko mutum aka kama ma ya yi sata ba a yanke mai hannun shi, saboda mutane su in ya je ɗauki abincin ma kawai cewa ake kowa ya tsare abincin gidan shi ba.
Dan mutane sun haukace gaba ɗaya. Allah ya raba mu da wannan musiba. Abin da wasu ke so su kai mu kenan a Najeriya, kada Allah ya ba su iko. Jarabawa ta kai cikin sahabbai, wannan abu ya rikice gaba ɗaya. Jazakumullahu khair. Dan haka Umar dan Khattab ya ce a je a roki Allah, a tafi filin Idi ayi addu'a. Ya kira Abbas bin Abdul Muttalib, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangin annabi ne, dan uwa ne ga mahaifin manzon. Ya ce ka je ka mana addu'a, kaga halin da ake ciki. Aka fita filin Idi, aka yi roƙon ruwa, ya roƙa musu Allah. Cikin addu'o'in da Abbas yake yi, kaga yayi addu'a kafin ya sai da ya muqaddima tukuna, yayi wa Allah kirari. Da abin da ake buƙata kenan. Kai ma za ka yi addu'a, kai wa Allah kirari, ka yabe shi, ka yi salati ga wasu, sai Allah ya karɓa addu'a ka take, ba kawai lokaci guda ba ka afka. Wanda za mu zo kan wannan adabu du'a, laduban addu'a, kafin mutum ya addu'a ma. Ya ce ya Allah, jama'a ba sa shiga cikin wannan matsala sai da wani zunubi da suka aikata. Ya Allah, mun yi kuskure, mun yi laifi, ya Allah kada kama laifukan mu, Allah ka yafe mana. Ya yabi Allah, ya yabi Allah, ya roki Allah, Allah ya ba da ruwa. Sai ga girgije ya haɗu, aka samu alkhairi, ruwa ya faru. Amma suna ce a'a, wai ai shi Umar ɗan Khattabi ya ce ne dan albarka Abbas Allah ya ba su ruwa, saboda ba su fahimci hadisin ba. To da haka suke cewa ya halatta wai mutum zai addu'a ya ce ya Allah, dan albarkar wani ka bani kaza. Ga tarihin yadda hadisin yake. Saboda haka ba yana roƙon wai alfarman Abbas ba ne, Allah ya ƙara mai yarda, saboda ammin manzon Allah sallama ne ayi kaza. To me yasa bai nemi? Ai annabi yana nan, amma a cikin kabarin shi yana raye, da ya rasu darajar manzon Allah tana nan. Amma Umar dan Khattab bai je kabarin annabi ya ce ya Rasulullah, ko ya ce ya Allah, don albarkar annabi ka ba mu ruwa. Me yasa bai haka ba? Ya ga wannan ba hanya bace. Annabi bai koya musu haka ba. Sai dai wani ya addu'a, bawan Allah na ƙwarai, kuna amin, Allah ya amsa. Saboda haka wannan shine batun addu'a, amma ba a je ana kiran wani Allah ba Allah ba. Allah ya sa mu dace. To duk ƙarƙashin wannan lamba na biyu kenan, idza sa'ala ahadukum falyas'al rabba, idan ɗayan ku zai yi addu'a fa ya roki Allah shi kare. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo roki Allah shi kare. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Misali, idza ihtajta malan, misali za mu kawo, idan mutum ya buƙata kuɗi yake buƙata, bai da shi, bai da abin da zai ce fa ne, bai da kuɗin da zai aure da ɗiyarsa, ko wata buƙata ta same shi, aw najahan, ko yana son nasara akan wani abin da ya sa gaba, aw shifa'an, ko yana neman lafiya ya samu sauƙi, fabda bi su'alillah, ka fara roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ka roƙe shi, ba ka je kana roƙon wani ba. Wanda ga ya je ya tsaya kabarin wani bawan Allah yana ya Allah, dan albarka wali dan mari na ko dake Katsina ya bashi kaza. Bai yi ba. Wa alaikum assalam. Na'am, wani yake tambaya, akwai masu addu'a su ce ya Allah, dan son nake manzanka ka yalwata mun, ka bani arziki, ka bani lafiya. Wannan babu laifi, domin son manzon Allah aiki ne ai. Son annabi aiki ne, ibada ce. Za mu zo akwai wurare da ake iya addu'a. Kana iya addu'a kai kankin kanka, kana iya cewa wani bawan Allah da kai yarda da shi, kana ganin bawan Allah ne maka addu'a yayi. Kana iya kuma aikin da kai na ƙwarai, kai da kai don Allah, ba riya a ciki, ba ka don wani ya gani ne ce kai wani mai ƙoƙari ne, to kana iya roƙon Allah da shi, kuma Allah zai bai maka. Kamar da aka yi mutanen kogon nan, hadisi mai tsawo, sun shiga cikin kogo, hanya ce kawai dutsen nan ya rufe, kowa ya dinga roƙon Allah da aikin da ya don Allah, bai riya a ciki ba. Ɗayan su ya ce ya Allah, amana da na riƙe, wani bawan Allah ya mai aiki shekara aru aru bai so ya karɓi dukiyarsa ba, sai ya siya dabbobi yana kiwata su, suka zama garke guda. Daga baya da neman kuɗin shi, ya ce zai kwasa duk wannan naka ne. Ya ce ya zaka min izgili, kun na kawai zaka bani? Ce wallahi dukiyar ka ce ita ne ana juya maka. Ya kwashi dukiyar nan bai karɓi ko akuya ɗaya ba. Ya ce ya Allah, in na yi wannan domin neman yadda ka, wannan dutsen Allah ka buɗe shi. Sai kawai aka dutse ya fara matsawa, amma bai buɗe gaba ɗaya ba. A shekara yi addu'a da aikin da kai na ƙwarai. Ɗayan shi kuma shi ma ya yi Da biyayya ga iyayensa da yake yi, irin hidima da yake musu, yana jin yunwa, ‘'ya'ya na jin yunwa, amma ya kawo nono zai ba su yi bacci, sai da ya jira suka tashi gefen asuba, shi bai yi baccin ba, yana jira ya ba suka sha. Ya ce, ya Allah, in na yi wannan dan neman yadda ka, Allah ka buɗe mana wannan dutse. Sai ga dutse ya ɗan buɗe, amma ba za ya fita ba. Sai na ƙarshen shi ma da ya samu damar yin zina, mace kyakkyawa, ya samu dama a kanta, ta kwaɓe ya kwaɓe, ta ce ka ji tsoron Allah, kada ka buɗe zoben da ba naka ba. Ya ji tsoron Allah, yana karkarwa, ya ce ya bari. Ta ce ga kuɗi, ya ce a rufe kuɗin ki ba, na ba miki kuɗin ba. Ya ce ya Allah, in na yi wannan dan neman yadda ka, Allah ka buɗe mana. Sai ga kogo ya buɗe gaba ɗaya an wuce. Ashe mutum yana iya addu'a da aikin na ƙwarai, amma ba a yadda ba ka dinga kiran wani Allah ba Allah, wanda ba zai iya ba, yana kabari kana kiran shi, ba a haka. Ko ba zai iya maka wannan abin ba ka roƙe shi. Allah kaɗai yake iyawa ba da arziki, yakka ta samu miji, to Allah yake badawa. Lafiya Allah yake ba da, amma kai kana roƙon wani Allah ba Allah ba. To zaka samu wani a kabari ya je yana ya Allah, dan albarkar wani ka bani kaza. To wannan dan bid'a ne, ba a ce mai kafiri, ya bari ya tuba. Amma wanda ya je ya ce ya wali wane, ya malam wane, ya shehi wane, ba mai ba da arziki sai kai, ka bani arziki, wannan kafiri ne. Sha'a amma ba ya so ko ya ƙi, ya kafirta. In ba mai wannan abin sai Allah, kuma shi yake roƙa ya mishi. In ya kulle a zuciyar shi ya zama kafiri. To da haka abin kuma yana da haɗari da yawa, kowa da matsayin shi a shari'ar musulunci. To da haka mai hattara da roƙon wani Allah ba Allah ba a wurin da sunan addu'a, ba a haka. Duk darajar mutum, har annabawa ma aka roƙe su, in za ka yi roƙo roƙi Allah. Shi annabi da kansa yake cewa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo roƙi Allah shi gari. Shi bai gaya maka ba, kuma ka ce a'a ba haka ba ne. Allah ka tsare mu. To wanda misali kenan, mutum yana neman dukiya ko nasara ko rashin lafiya ya dame shi, to ya fara roƙon Allah ba wani ba, Allah kaɗai zai roƙa. Mu je nan ba na uku, yake cewa ka sa a ranka idan kana addu'a bazlul asbab ash-shar'iyya, mutum yayi iya iyawarsa, yayi wani sababi da shari'a ta yadda a yi, yayi wani aiki li tahsilil arzaq, don samun arziki. Yau ana samun wasu saboda rashin fahimta addini, sai mutum ya zauna a cikin gidan shi ba yana ya Allah, dan waliwa ne ka bani kaza, ba sai na je ko ina ba zan samu kaza, ka bani kaza dan albarkar wani. Shi bai je ya nemi arzikin ba, bai je kasuwa ba, nan kasuwa ne. In ilimi yake nema, shi bai je ya nemi ilimin ba. In jaraba zai kawai ya zauna ba maganan sai addu'a, amma ba zai karanta karatun ba. Ka gaya mai zai samu nasara, sai da asbab. Wata rana wani bawan Allah zamanin Umar dan Khattabi ya faru, dan ya nuna mana cewa ba wai addu'a kawai ake ba, sai an yi asbab, sai an yi wani dalili da zai taimaka maka samu wannan abun. Shine asbab. Za ka yi addu'a kuma ka yi aiki ba, ka yi aiki kan nan ka yi addu'a. Wannan bawan Allah ya je sami gindin bishiya ya tsauna, ya ɗaga hannu sama. Kun san shi shugabanni na da, saboda imaninsu suna zagayawa ne, su ba zama wani guda suke ba, su ga ya jama'a suke ciki. Umar ɗan Khattabi, Allah ƙara mai yadda, yana amirul mu'minin, shugaban musulmi na duniya, ya zo yana zaga garin Madina, kawai sai wani bawan Allah yana zuwa, Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, ya Allah ka azurta ni, ya Allah ka azurta ni. Yana zuwa ya ce kai bawan Allah, me kake a nan? Ya ce Allah nake roƙo ya bani arziki. Ya ce don Allah zan maka tambaya, tunda uwarka ta haife ka, ka taɓa jin sama ta ruwan zinare ko azurfa? Ya ce a'a. To ya kai za ka zauna kana roƙon cewa a ban Allah ya baka arziki, baka je ka yi aiki ba? Ya ce a baka ji abin da Allah yake cewa ba? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wai shi ma hadisin Qur'ani ne, wai Umar zai gaya ma Qur'ani. Yace Allah yayi gaskiya, amma kai baka fahimci abin da Allah yake nufi ba. Je ka yi aiki. Ya ɗauki sandarsa ya ɗirka mai, ya ce tashi ka ba mu wuri, baka san, baka fahimci ma abin da Allah yake magana ba, ka zauna kana dogara da wannan. Ya kore shi, ya ce je neman arziki, saboda ba a neman arziki a haka. Kai ba za ka yi wani aiki ba, kawai ka zo ka ce Allah zai baka. Ina ake wannan? Wannan ba shine addu'a ba, wannan tawakkul ne ba tawakkuli ba. Kamar ɗalibi ne a jami'a ko ma a ina ne, yana so ya shiga ba ya zama ɗaya, sai ya zauna kawai an ce a dinga addu'a. In dai kana neman buɗi Allah ya biya ma buƙata, ka yi addu'a. Ya ƙi karatun gaba ɗaya, shi kawai duk karatun da aka yi ba ruwan shi kawai. Sai je na Allahumma jahani, ya Allah ka ban nasara, In samu first class. Allah zai bashi? Bai aiki ba. So da ka je kai karatu ka roki Allah, sai Allah ya taimake ka. Shine bayanin karatu ba. Amma kada ka je ka dogara da wani ko ka kira wani Allah ba Allah ba. So da haka Umar dan Khaɗɗabi shi ma ya kore shi, ya je nemi arziki. Allah ta'ala yake cewa a nan kenan ya daga cikin sabuba na shari'a wajen samun arziki shine mutum ya tashi wani abu. Allah ta'ala yake cewa ud'uni astajib lakum, ku kira ni sai in amsa muku addu'a ku. Amma wannan bai hana mutum ya aiki. Kama annal amal, kamar yadda shi aiki sababin dalili ne wajen samun nasara, fa du'a aidan sababun, ita ma addu'a dalili ce wajen samun abin da kake neman Allah ya baka. Qala Umar radiyallahu anhu, Umar dan Khattabi Allah ƙara mai yadda yake cewa inni la ahmilu hammal ijaba wa inna ma ahmilu hammad du'a. Yace shi abin da yafi damun shi ba wai ijaba ba, karɓan addu'ar, a'a, shi damuwarsa yi addu'a kawai dan ya san Allah ya amsa mishi. Amma kana sai har yanzu ba amsa maka ba, har yanzu kai addu'a ba amsa maka, wannan gaggawa ne, bai daga cikin ladabi na addu'a. Ba a irin wannan addu'a, akwai addu'an da ba a yi ba. Saboda kada ka yi gaggawa, wannan ba ladabi ba ne. Kada ka roki Allah kuma abin da Allah ta'ala bai sa za ka same shi ba. Yanzu akwai mai addu'a ba ya ce ya Allah ka bani fuka-fiki irin na Jibril, ni ma dinga tashi ina zuwa sama. Don Allah wannan addu'a za ta karɓu? Allah baka fuka-fiki irin na mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril yana da fuka-fiki 600 Allah ya halicce su. Halitta ce mai girma. Wasu malaman ta suke cewa ma fuka-fikin mala'ika ɗaya ba sai ya rufe duniyar nan ba, saboda girman su. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san rundunar Allah, sojojin Allah, mala'iku, girman su sai Allah. Amma shi na roƙon Allah ya bashi fuka-fiki irin na mala'iku, shi ma ya dinga tashi. Wannan kuskure ne. Ko Allah ya bashi kaza irin na wani annabi, shi ma ya kaza. A'a, kada ka roƙi abin da ka san ba zai yi ba. Kada mutum ya yi wannan. To shi Umar ɗan Khaɗɗabi ke ce abin da ya fi damunsa shine addu'ar ijaba. Allah zai ko dai amsa ma a duniya, ko a tunkuɗe maka wani sharri, ko a ajiye maka gobe kiyama ka amfani da ita. Mu je nan ba na huɗu. Ya ce nan ba na huɗu, an anzila faqati wa hajati wa faqari billah fayushiku Allah li bi rizqin ajilin aw ajilin. Yace abu na huɗu, ka sa a ranka an anzila faqati, za ka sauko da bukatarka, talaucinka shine faqati, wa hajati da bukatuwarka, wa faqari da damuwar talauci, billah ga Allah kaɗai. Allah kaɗai za ka gaya ma wannan tsananin bukatuwar taka da bukatarka da talaucin da yake damunka, Allah kaɗai za ka gaya ma. In kai haka, fa yushiku Allahu li bi rizqin, kana dab da Allah ya baka arziki, ajilin da gaggawa, au ajilin ko kuma a makare, zai zo amma ba yanzu ba, shine ajilin. Ajilin da gaggawa da ayin, ajilin kuma da hamza, zai zo nan gaba, nan ba sanakun da zai zo ba. Kai dai kai addu'a ka barwa Allah. Shi yasa kuskure ne mutum yana addu'a har yana ƙara mai ce Allah ya Allah emergency, emergency, yanzu yanzu nan Allah ba ma Allah haka. Ka roƙa kawai Allah ya ji, amma ana son naci kamar yadda wasu bayi a gazwatu Uhud, a gazwatu Badar kai, annabi ya daga hannu, mayafin shi yana faɗuwa ƙasa, sai na Abubakar ya ɗauka yana ɗora mishi, yana ala rislika ya Rasulullah, ba a hankali annabi, ai Allah ya ji kuma ya amsa. Ina bai tsaya ba, yana ya Allah in ka bari aka halaka waɗannan sahabbai guda 300 da ɗoriya, ba za a sake bautar ka a bayan ƙasa ba. Ya Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu taimakonka. Yana yi ya sa mishi mayafinsa ya faɗi ya ƙara ɗora mishi, yana har tausayin annabi yake yi saboda tsananin addu'a da naciya. Amma kai kayi yau, kayi gobe, ka ce kuma har yanzu Allah ba mu ji komai ba. Wannan kuskure ne. Ka nace ka riƙa yi, sai ga Allah ya baka agaji ya taimake ka. Allah ba mu dacewa. Wannan shine namba na huɗu. Shi ma akwai bayani a ƙasansa. Yake cewa Allah ta'ala yake cewa aman yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su, sai suratul Naml aya ta 62. Shi akwai wanda yake amsa wanda ya shiga cikin tsananin bukatuwan ba Allah ba? Allah yake da wannan. Idza da'a, idan ya kira shi Allah zai amsa mishi.
Wa yakshifu su, kuma shine yake kwaranye duk wani abu na cuta da ke jikin bawa, wata damuwa. Allah kaɗai yake wannan. Yasa mutum ya shiga cikin buƙatuwa, ya shiga cikin tsanani, ya roƙi Allah shi kaɗai, kada ya yi roƙi wani Allah ba Allah ba. Musulma yake cewa ma min muslimin, babu wani musulmi a duniyan nan, namiji ko mace, yad'u bi da'awa, zai dinga addu'a da wata addu'a, illa adahu Allah biha ihda thalathin, face Allah ya bai ɗayan ukun nan. In dai za ki yi addu'a ko za ka yi addu'a, Allah ko ya alƙawarin cikin ukun nan sai Allah ya baka ɗaya daga ciki. Shine da ƙarshe ke cewa, Imam Ahmad wani hadisi ke cewa imma an yu'ajjiluha, ko dai Allah ya gaggauta maka ya baka abin da ka buƙata, aw yudakhiruha, ko Allah ya maka tanadi gobe kiyama za a ganta, ko na uku, aw yasrifu anhu misluha min as-su, ko kwatankwacin wannan addu'ar taka ko wani bala'i ya dan karo ka, sai Allah ta'ala ya sanya addu'ar nan ta yi kawai da shi. La yadullu shar illa du'a, la yuridu al-qadra illa du'a. Ba abin da ke mai da kadara sai addu'a. Abin zai same ka tabbas a rubuce ki, amma kana yawan addu'a sai Allah ya rage mai ƙarfi. Tirela ce ta to da buhun siminti 600, ta ci ko tana tafiya ga ka akan mashin, da kawai nike ka za ta yi ba. Addu'an addu'a ka sai Allah ta'ala ya sa kawai ta dan abin da iskar ta ta bangaje ka can, sai mirin ka ya karye shi kaɗai. Don Allah ba samu sauƙi ba. Amma mutum dinga ce har yanzu ba amsa mishi ba, alhali an mai wani abu shi bai sani ba. Ba ni mantawa cikin unguwar nan da unguwar sarki, ɗaya daga cikin masallatan mu nan, muna zaune a cikin masallacin, wani bawan Allah yana ta addu'a, yana ya Allah, wannan fi shekara wajen 20, ya Allah ka taimake ni in samu gishiri na ₦20 da zan kai wa matata, ba gishiri. Shi kuma wace yana gefe guda gogon mala, shi abin da yake nema kwangilan aka yi ta miliyan 20, yana son ba kwangilan nan ta nuna, tunda ranar Lahadi ne, Monday an ce ya koma. Yana ya Allah ka taimake, ya Allah ka agaza mu in samu wannan kwangila tabbata ta nuna a hannuna ya rabbal alamina. Sai ji wancan ba shi ma yana ta yi, shi kuma gishiri yake nema na ₦20. Ya ce don Allah malam ke su ga 2,000 ka je ka samu abin. Yanzu shi ba an sami da ya ce haɓa maka wallahi kana sa addu'a ta tana shiga cikin wata, ga 2,000 je ka. Malamin ne ya tashi kawai ya fita abin shi ba. Yanzu ya samu abin da ya ce ba ya hagu shi ne ke neman gishiri ₦20. Saboda haka wani zai addu'a take Allah ya amsa mishi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma cikin bayin Allah wallahi akwai su mala. Da zai ce sama za ta yi ruwa yanzu, Allah ba zai kunyata shi, wallahi sai dai. Dan Allah ba zai sa ya kafara ba. Cikin bayin Allah akwai su, ba mu san su ba ne. Shi yasa kada ka rena wani bawan Allah ba. Ka dinga duba wai tufafin da yake jikinsa shine. A'a, yau mutane sun lalace. Kiman mutum shine a duba tufafin da ya saka, kimarsa agogonsa, kimarsa wayarsa. Shi yasa muke ta wahala. Amma ga bayin Allah da Allah ya yarda da su, ba su da komai, in ka gaishe ma da riga a yage, amma kuma mai girma ne a wurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi girman ku a wurin Allah shi ne fi ku tsoron Allah. To shi yana da shi, kai baka da shi. Amma ga katuwar mota kuma Allah ya baka, ga katon gida Allah ya baka, ga kuɗi Allah ya baka. Shi kuma kawai da ya addu'a shikenan. Kamar Uwais na karni ne da annabi yake cewa sahabbai, duk wanda Allah ya taimaka ya ga wannan bawan Allah ya mai addu'a. Tabi'i ne ba, bai ga manzon Allah sama ba, saboda tsanin biyayya ga uwa da yake. Sai ko da Umar dan Khaɗɗabi dinga sa aikin haji a je a binciko shi, aka same shi ya ce kaman addu'a, ka ji abin da annabi ya ce, ya mai addu'a Allah ya gafarta mishi, ya mai kaza. Umar dan Khaɗɗabi ya samu abin da yake so. Aka nemi mutumin nan aka rasa, dan baya son ma wani ya gane shi, kada a mai da shi kuma wani boka boka. Bayan Allah kenan, suna abu dan Allah, Allah ya koye su ba ba san da su ba. Shi yasa kada ka rena mutum ka gan shi ba, ila Allah ya mai wata albarka da kai baka da ita. To wannan su ne hanyoyi guda uku. In kai addu'a ka sa a ranka cikin ukun nan, in ji manzuma, ma min muslimin, babu wani musulmi a duniya, namiji ko mace, ya da'u bi da'awa, da zai addu'a da wata addu'a da zai yi, illa adahu Allah biha ihda salati, face Allah ta'ala ya bai ɗayan guda uku nan. Imma an yu'ajjiluha, ko dai a gaggauta mai, yana tambaya take Allah ya amsa mishi. Na biyu, aw yudakhiruha, ko Allah ya mai ajiya ko ya mata ajiya, gobe kiyama ana nuna maka wannan fita addu'a ka ne, wannan ma addu'a ka ne, wannan ma addu'a ka ne, duk aikin ka ne wannan. Mizanin ka zai ƙara nauyi don ibada kai, addu'ar da kai ka dinga cewa ma da ma dai duk addu'ar da kai ba baka a duniya ba sai a lahira.
Saboda haka mu gode ma Allah. Na ƙarshe, ko wani bala'i ya tunkaro ka, Allah ya tunkuɗe shi da wannan addu'ar da kake, sai ya zama maganin wannan sharri. Allah sa mu dace gaba ɗaya. Na gaba, na biyar, namba na biyar, an yufarrija Allahu anil khuraba. Ka sa a ranka Allah ta'ala zai yaye maka bakin cikin da yake damunka. In kai addu'a ka roki Allah shi kaɗai, baka haɗa da kowa ba, to Allah ta'ala yana ji kuma zai yaye maka wannan bala'i. To saboda haka kana addu'a ka dinga sawa a ranka Allah zai kwarinye maka wannan damuwa da take damunka. Shi ma yake cewa mislu du'a Yunus alayhi salam, kwatankwacin addu'ar Annabi Yunus bin Matta alayhi salam, tsira da amince sai daga gare shi. Ita ce wannan addu'a idan ka shiga bala'i, talauci ne ya dame ka, ciwo ne ya ƙi warkewa, ‘ya'ya ne suka sa ka cikin wani damuwa, a'a, wani bala'i ne dai, to ka riƙa irin wannan addu'a ko ka ringa wannan addu'a, Allah zai fitar da kai daga cikin wannan damuwa. Ita ce addu'a Annabi Yunus alayhi salam: la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Wannan ita ce addu'a mutum ya kamata ya riƙa waiwaitawa in ya shiga cikin kunci da damuwa, al'amura sun rincaɓe maka, to ka dinga la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Kun ga Annabi Yunus ibn Matta, irin bala'in da ya shiga, kifi ya haɗiye shi, ga duhu na wannan dare, ga duhu na kogi, ga duhu na cikin kifin na shi ma bala'i, ya rasa yadda zai, saboda ya tafi ya bar mutanensa, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, sun kiyarda, sai ya fushi ya tafi, ba a ba shi izinin tafiya ba. Sai Allah ne wannan jaraba ya kama shi. Waye baka izini ka tafi? Kifi ko ya haɗe shi. Tun da ya shiga wannan addu'a yake la ilaha illa anta, babu wani abu bauta da gaskiya sai kai, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, ni na kasance cikin masu zalunta kawunan su, na zalunci kaina. Kaga nan yana tabbatarwa ba abu bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya tsarkake Allah. Abu na biyu, bayan ya tabbatar cewa Allah shi kai na abin bauta, kuma ya tabbatar da shi mai laifi ne. Babban matsalar shi ne mutum ya yi laifi ma ya ce shi ba mai laifi ba ne. Yau da za mu tabbatar da haka a Najeriya, mu ma mu irin wannan addu'a, mu nuna wa Allah ta'ala mun yi laifi, mun yi kuskure, ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfi. Shine nuna talauci, shine addu'a. Ba za mu iya ba, Allah ya iya mana, ba mu da wani ƙarfi sai ƙarfinsa. Allah ka ƙarfafa mu ya rabbal alamin. Ba mu da dabara, ba mu da wani wayo, mun miƙa al'amari zuwa ga Allah, wallahi Allah ya taimake mu. Yana cikin haka kawai kifin na ya amaye shi, yana la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Duk damuwa in ta dame ka, rashin lafiya ne, a'a, rashin kuɗi ne yake damun ka, talauci, a'a, yara sun fanɗare abin yana damun ka, a'a, wani kunci ne ko tsoro ko firgici, in kana wannan Allah zai fita daga cikin wannan bala'i da musiba, kamar yadda Allah ta'ala ya fitar da Annabi Yunus daga cikin wannan kifi. Kana la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai ya Allah, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minadh zalimin, lalle ni na zalunci kaina. Kaga Allah yake nema taimakonsa shi kare, kuma Allah ya taimake shi, kifin nan ya amayar da shi. Faqala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa da shi lamba na biyar ɗin nan, fastajabna lahu, sai Allah ya ce muka karɓi addu'arsa, muka amsa masa, wa najaynahu min al-gham, muka tsira da shi daga cikin wannan takura da bakin ciki, damuwa. Ina cikin damuwa ce mutum ya cikin kifi, wannan damuwa ta wannan dufai kala kala, ya shiga cikin musiba da musiba da bala'i. Sannan Allah ya karɓi addu'arsa da yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amshi addu'arsa, wa najaynahu min al-gham, muka tsayar da shi daga cikin wannan bakin ciki mai girma, ya samu nasara. Sai nan ba na shida mu duba shi ma, an abta'ida an al-wasf bil ajz, ka sa a ranka in kana addu'a Allah zai nesanta ka da siffanta ka da gajiyawa, shine al-ajz. Fa inna a'jaza an-nasi, mafi gajiyawar mutane, man ajiza an du'a, shine wanda ya kasa yin addu'a. Kusan taimakon Allah ne ba shi ba.
Wani yana da buƙata, tana da buƙata, in Allah ya gani addu'a Allah ya cire ni, wala ba za ta iya. Yin addu'ar kansa taimakon Allah ne. To ka sa Allah ta'ala zai cire ka cikin gajiyayyu. Babu gajiyayye fiye da wanda bai iya yin addu'a. Ga abu yana damun shi ba amma zai iya roƙon Allah ba. Ga abu yana damun ta ba za ta roƙi Allah ya yaye mata ba. To wannan shine babban gajiyayye a cikin addini. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Saboda haka shi ma akwai takaitaccen bayani ƙarƙashinsa, wato shine namba na shida kenan ko? Don haka to mutum ya yi ƙoƙari ya yi abin da zai iya don ya samu cin nasara. Don in ba haka ba sai ga mutum ya afka cikin abin da ba zai taimake shi ba duniya da lahira. Allah muke roƙo ya taimake mu da taimakonsa gaba ɗaya. Don haka in muka duba wannan yana nuna mana lalle kada mu zama gajiyayyu. Shine yake cewa al'ajizul haqiqi, gajiyayye na haƙiƙa, huwa allazi la yad'u, duk wanda bai addu'a a musulunci a ce mai gajiyayye, kasalalle kenan. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo sama yake cewa ƙarƙashin nan ba na shida nan ya ce a'jazun nas, mafi gajiyawar mutane, man ajiza an du'a, wanda ya kasa yin addu'a, shi yafi kowa gajiyawa. Wani Imamu Tabarani ya fito da hadisin wa hasanahu ba'd ahli ilmi, wasu daga cikin malamai ma abota ilmi suka ce hadisi ya kai matsayin alhasan. Saboda haka gajiya wannan ba ƙaramin musifa ba ce. Ka roƙi Allah ta'ala ya kuɓutar da kai, ya raba ka daga cikin gajiyayyu gaba ɗaya. Dan ba haka sai mutum ya asarar rayuwar shi. Allah muke roƙe mana muwafaka gaba ɗaya. Akwai lokaci yayi? Ba damuwa, sai mu tashi a mara nan ba na bakwai ko? An yamna Allahu bihi nuzul al-bala. Za mu tashi nan ba ta bakwai. Ka sa a ranka lokacin da kake addu'a Allah zai hana bala'i sauka. Wallahi taimakon da muke samu ga Allah kenan. Yara ƙanana islamiyoyin suna ta addu'a Allah ya kare wannan ƙasa, mazansu da matansu, yara wanda su balaga ba. Mu ma muna yi, mata na yi, maza na yi. Wannan addu'ar kada mu daina ta wallahi. Shine muke samun kake ganin bala'in bai afkowa har ya buwaye mu gaba ɗaya mu rasa yadda za mu yi. Saboda haka ci gaba da addu'a, Allah ta'ala zai taimake mu, Allah ta'ala ya so. Saboda haka wannan shine darasi na 99. Za mu tashi darasi na 100 daidai in Allah sa muna da rai. Muna fata Allah ya muna muwafaka, yayi albarka cikin darasin nan guda 100 da za mu shiga. Kurakuran Allah ta'ala ka yafe mana gaba ɗaya. Jama'a suna da addu'o'i tunda darasi na addu'a, muna buƙatar muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa addu'o'in mu. Na farko dai akwai dattijo babanmu nan Malam Adamu, ko da yaushe nan yake zama, kuma masallacin da ya zama kamar ɗakin shi ba, saboda naciya wurin bautar Allah. Allah ya gafarta mishi. Yau Allah ta'ala ya karɓi ransa. Mun mai sallah ɗazu bayan sallar la'asar, an kai shi nan makabarta ta unguwar sarki an rufe shi. Allah ka mai gafara, Allah sa ya huta. Sannan akwai mara lafiya mace, mahaifiya ga shi Malam Usman gashi, muna fata ita ma Allah ya ƙara mata lafiya, jikin yayi tsanani, muna fata Allah sa ya zama kafara gare ta. Shi kuma wannan ɗawainiya da yake Allah ya bashi wannan lada, Allah sa a rabu lafiya da duk sauran da ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Malam Buhari shi ma muna ƙara addu'a, Allah ya ƙara mai lafiya da sauran marasa lafiya mu, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ko wata baiwa Allah ta roƙon addu'a, ita ma wani haƙƙinta ne makale, muna fata Allah ta'ala ya sanya a bata haƙƙinta. An mata alƙawari zuwa ranar Asabar za ta samu wannan haƙƙin nata, muna fata Allah ya sa a bata a hannunta. Da sauran haƙƙoƙi da yake hannun mutane, muna fata Allah ta'ala ya sanya su samu haƙƙoƙinsu a hannunsu. Na malam. Eh. Sai ka gyara mishi, sai a mai gyara, ka bani don son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yafi dacewa. Amma ka bashi ka gyara mishi, don wani ai jahilci ne, bai sani ba. Saboda haka sai a koya mai, akwai ga yanda ake addu'an ma, ga yanda ake roƙon ma. Na wasu manganin ma za ga sun kauce musulunci. Dan shi yana so ne ko ku samu kawai, ko Allah ya ba ku. Ha ba do Allah.
Sannan sai ya ba ku sannan mu samu. Wannan ai kaskanci ne. Idza sa'alta fas'alillah, ka roki Allah shi kadai zaka fara roƙa, ba kowa ba. Saboda haka sai a koya mishi, a gyara mishi, in bai iya ba sai a ce ga yanda ake, kuma za ka samu lada kai ma. Kuma ka bari ma sai ka bayi tukuna ka mai wa'azi. Dan kafin ka bayi ka mai wa'azi ma kila tafiya zai, ko ba haka ba? Sai ka ba shi dan uwa dawo ka gani kaza za ka ce, gobe ma ka dawo karɓa, Allah maka albarka. Shi haka ake wa'azi. In ba haka sai kuma koran mutane, ko ba su da suna da jahilci a waya, ya ma ya saba ma Allah, ya haɗa Allah da wani, shikenan kai an kafirta shi. Shi bai ma san me yake faɗa ba tukuna. Saboda haka shi sai an karanta da shi. Ibn Taymiyyah yake cewa wallahi abin da mutane suke faɗa akan Allah, inda ni zan yi wannan magana, ya ce da yi wa kansa hukunci da cewa ya kafirta. Saboda shi ya sani ai. Ibn Taymiyyah rahimahullah, babban malamin na aqida na tauhidi, abin da jama'a suke faɗa, inda shi ne a wannan matsayin sai wa wato kansa da cewa ya kafirta. Amma su fa yu'zar, sai a musu uzuri, a koya musu, a ce ga yanda ake haka haka yake da Allah lafiya. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Eh. To malai yake cewa wasu suna cewa inna kunna min adh-dhalimin, idan jam'i ne kuna da yawa kenan. In kai kadai za ka yi kanka addu'a sai ka ce inni kuntu, tunda shi ma shi yana cikin kifaye. Ba suna da yawa, suna da yawa shi ma ba zai hada ba. Shi yasa wasu masu suke cewa yaudara ce ga limami ya riƙa yi wa kanshi addu'a shi kadai a sujada, bai wa bayin Allah. Saboda musulunci abin da kake so a ranka ka so waninka shine musulunci ba. Jama'a suna bayan kana kanka addu'a kai kadai. Shi yanzu shi kadai ne a cikin kifin, shi yasa yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In ko da suna da yawa sai ce inna kunna minaz zalimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الظالمين. To da kaga kenan inda yawa ne sai ayi jama'a addu'a gaba da kamar makabarta ce in an je kage da wasu ke kansu addu'a, Allahumma ghafirli warhamni wa'fu anni. Ga mamaci yana buƙatar addu'a ba a yi mishi. Wani rashin sanin harshen larabci ne, za a ba shi uzuri, amma wanda ya sani yana yi wa kanshi wannan ganganci ne. Dan mamacin nan yake ake so a yi wa addu'a, ba wai kai kanka ba. In kuma za ka yi ka haɗa ma gaba ɗaya mana kowa ya shiga ciki. Don kana yi ne ban kai addu'a, daɗin addu'a kenan. Lokacin da kake addu'a kana cewa ya Allah kai wani kaza, ya Allah kai wani kaza, ga mala'ika a gefe guda yana walaka mislu, walaka mislu, kai ma Allah ya ma kaza, kai ma Allah ya ma kaza. To kaddara idan mummuna ce ba haka za su ce ba, kai ma Allah ya ma kaza, kai ma Allah ya ma kaza. Shi yasa addu'a mummuna hadari ne. Allah ya raba mu da yin mummuna addu'a, bata dace ba. Allah ya tsare mu. Shikenan ko za mu tsaya nan Allah ta'ala ya so. Za mu tashi a nan ba na bakwai kenan. Roƙon mu Allah ta'ala ya sanya mu dace, kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Abubuwan da ke damu wannan ƙasa Allah ka mana maganinta. Zaɓe da yake zuwa Allah ka ba mu mu samu bayan Allah na gargamu. Allah duk wanda yake da mummunan nufi a wannan zaɓe muna fata Allah ta'ala kada ka bashi wannan mulki. Ya Allah ta'ala kowane fati yake Allah ta'ala ka durƙusar da shi. Ya Allah duk wanda yake da tausayi a zuciyarsa ya tausasa talakawa, Allah ka fi mu sanin kowa, ya Allah ka bashi a kowane fati yake. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah mun yi kuskure, mun yi laifi. Allah ta'ala kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Allah ta'ala kada ka kama mu da wawa abin da wawayen cikin mu suke faɗa. Allah ta'ala kai mana afuwa ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu ya rabbal alamin. Allah ta'ala mun tuba, ka tuba mu ya rabbal alamin. Allah kai albarka cikin zuriyar mu gaba ɗaya. Abin da yake damu wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. Marasa lafiya mu kamar kai addu'a Allah ta'ala ya ba su lafiya. Wanda suke cikin bukatuwa duka muna cikin bukatuwa nan Allah ka san bukatun, Allah ka biya mana. Ya Allah biya mana. To kai masu buƙata da yawa Allah ya san su, da suke zaune a wannan wuri, wanda suke sauraron mu, suke kallon mu, Allah ka san dukkan bukatun mu, Allah ka biya mana. Allah mun yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Wannan ƙasa da ke tangal tangal Najeriya Allah ka tsira ta. Mugayen da suke nema sai sun kifar da ita, Allah ka kifar da su, Allah ka kifar da su ya rabbal alamin. Ya Allah ta'ala ka tabbatar da wannan ƙasa ya rabbal alamin. Allah mun tuba, Allah ka karɓi tuban mu. Allah kai ne mai ke ba da, Allah ka ba mu. Allah ta'ala ka taimake mu.
Wayannan azzalumai suke nema su haukata Najeriya, su rikita ta. Allah ta'ala ka san ko su waye, Allah ka musu kamun kaza kuku, Allah ka musu kamun kaza kuku, Allah ka kama mana su ya rabbal alamin. Allah ka ban mu zauna lafiya, Allah ta'ala ka sa mu zauna lafiya. Masu baƙin ciki da wannan zaman lafiya, Allah ka mana maganin su. Sauran ƙasashen mu na musulmi, Allah ta'ala ka taimake su gaba ɗaya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma hafazna min kaidil ka'idin wa min hiqdil haqidin wa min sharril hasidin. Akwai cin Imam Ismail bai jin daɗi, na fata Allah ka bashi lafiya, Allah ya sa zama kafara gare shi, Allah ƙara mai lafiya ya rabbal alamin. Sunan malaman mu gaba, Allah ƙara musu lafiya. Allahumma shfina washfi mardana wa mardal muslimin. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. انت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أنا نعوذ بك من الرياء، اللهم أنا نعوذ بك من الرياء والبغض والحسد يا رب العالمين. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة، اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحماك رحماك بنا، اللهم رحماك رحماك بعبادك الفقراء، اللهم رحماك رحماك بعبادك المساكين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل القرآن. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه في الدين يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.